Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Yanayi na kallon masoya da na yi, na kalli duniya tsaf, na ƙare mata kallo, na ga akan abin da ta kafu kenan yanzu haka. Shine ya kwaɗaitar da ni wajen ganin cewa na fara yin harkar waƙoƙi na soyayya. Wajen ganin cewa tun da dai har ga abin da duniya take a kai, kuma haka zalika dama shine abin da ya dace. To ni ma bari in amfani da dama ta wajen ganin cewa na fara bayyana wa masoya na saƙonni irin na soyayya. Wajen ganin cewa sun yi amfani da wannan damar su ma don faranta wa masoyansu, kamar yadda za su ce ina waƙa ne da mace, ina faranta mata rai tana faranta mun. Za su iya ɗaukar wannan ɗabi'a duba da cewa babu abin da yake aika saƙo kai tsaye wajen ganin cewa mutane sun ji sun fuskanta kamar waƙa. Lalle waƙa babban darasi ce na rayuwa, haka zalika babban abu ce wacce take ba da gudunmawa wajen rayuwa, gina zuciyoyi na mutane, haka zalika na masoya. Ko da kuwa yaro ƙarami idan ya taso ya ga iyayensu na kyautatawa junansu, to babu shakka zai tashi da wannan aƙida. Bayanin Auta MG Boy, babban mawaƙi wanda yanzu haka ake yayi kuma yake tashe, wanda ya shahara a yanzu haka a duniyar mawaƙa, muke ganin cewa za a sa shi sahu na farko. Shin menene kwaɗaituwar Auta MG Boy da fara waƙa? Menene ƙalubalen da yake fuskanta a cikin waƙa? Ku biyo mu. A matsayina na mai son soyayya, haka zalika na kasance masoyin waƙa tun da na taso ina ƙarami. Ina ganin cewa kamar lokacin da na fara harkar waƙa duniya ta karɓe ni, a lokacin ma na yi aure wanda har ma ina da ya. Wannan bai hana ni, bai sa min ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa na ci gaba da yin waƙoƙin ko duniya za ta karɓe ni ko ba za ta karɓe ni ba. Sai kuma Allah Subhanahu wa ta'ala cikin yanayin ikonsa ya bani dama, haka zalika ya ara min lokaci wanda yanzu haka na zama zakaran gwajin dafi a ɓangaren mawaƙan soyayya da sauran waƙoƙi irin waɗanda suka shafi rayuwa. Wanda na yi waƙoƙi ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda kusan kowace waya idan ka duba za ka ga waɗannan waƙoƙi. Wannan ba komai ba ne in bacin nasara da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani, duba da irin duba zuciyata da ya gani. Babu abin da yake cikin zuciyata in ba ce in faranta masoya na rai. Lalle babu shakka wannan shine yake ƙara min tasiri a koda yaushe. Duk lokacin da na niyyar waƙa, abin da yake ƙara bani taimako yake ƙara min ƙarfin gwiwa shine duk lokacin da na hau mic, kawai ina so in ji masoyana sun kasance suna nishaɗantuwa da waƙoƙina. Idan na tuno irin shauƙin da suke yi ɗin, ni kuma sai ya ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa na samu idea irin wacce zan fahimtar da mutanen farin ciki. Ƙwarai da gaske ina matuƙar burin wannan. Lokacin da na fara harkar waƙoƙi babu wanda ya san da ni, haka zalika ni ma kaina ban san wane ne ni ba, duba da cewa ban san irin baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya dasa mun ba. Sai yanzu nake fuskanta da cewa alhamdulillahi Allah ya yi mana baiwa kuma dole mu gode mai. Don haka bari in amfani da dama ta wajen farantawa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren waƙa. Wannan yanayi ya yi matuƙar ƙayatar da mutane daga lokacin da na fara waƙa. Mutane sun fara tambayar wane ne wane ne Auta MG Boy. Amma cikin wata ƙudura ta Allah, Auta MG Boy sai ya fara fasowa, ya fara yin bidiyoyi wajen ganin cewa an gane fuskarsa. Wanda yanzu haka ta kai ta kawo babu wanda zai tambaye ka wane ne Auta MG Boy, saboda kowa da kowa ya riga ya san Auta MG Boy. Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne wanda kuma bai tsaya a iya nan ɓangarancin arewacin Najeriya ba, wanda har kudancin Najeriya ya je waƙa. Daga lokacin da Auta MG Boy ya fara harkarsa ta waƙa, ya tafi ƙasar Nijar ne, duba da cewa a can ne ya fara samun yanayin yadda ya yi suna. Yayin da ya dawo ƙasar Najeriya sai ya fara zama kamar yana zuba wa al'amuran nasa taki yayin da ya fara a ƙasar Nijar. Wannan kuma ya ƙara mai ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, wanda ya ga ba a ƙasarsa ya fara ba kuma 'yan ƙasar sun ƙara mai ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa ya ci gaba da harkar waƙar. Duba da dawowarsa ƙasar Najeriya da ya yi kuwa sai ya ƙara ɗaurewa dokinsa ɗamara wajen ganin cewa ya yi abubuwan da zai nishaɗantar da mutane, wanda ta kai ta kawo yanzu haka nishaɗin yake ba wa mutane. Batu na ƙalubale, Auta MG Boy ya bayyana wa duniya cewa babu wanda zai samu wata shahara a rayuwa ko kuwa ta sata ce baka sha ƙalubale ba, dama ita kanta sata ƙalubale ce. Ballantana harkar mu da take tsaftatacciyar harka, babu shakka sai kaga mutane na bin ka da irin abubuwa waɗanda baka sani ba da su. Wanda kuma yana ɗaya daga cikin wanda yake so ya ji kana motsawa amma kuma yana so ya ga ya danne ka.
To wannan ya zama wa in ba wa in ba a cikin al'adar mutane. Lalle babu shakka dole ne ka samu masoyinka, haka zalika dole ne ka samu maƙiyinka. Ba wanda bai sani ba, sanin kowa ne ƙalubale ya fi tasowa daga wajen wanda yake ƙinka. Duba da cewa in mutum yana ƙin ka yakan iya faɗan komai a kanka. Wannan kuma dama idan ka fara wannan harka sai dai ka toshe kunnen ka, kai shiru kawai ka ci gaba da uzurrukan da kake yi. Allah ya san abin da kake aikatawa, haka zalika ya san menene a cikin zuciyarka wacce ka ƙudiri niyya. Don haka babu wani abu wanda zai dame ka. Idan ka ga abu yana damun mutum, to dama ya kasance abin da mutanen suke zargin ya akai gaskiya ne yana aikatawa. Ana kallon mawaƙi wani iri, haka zalika ana kallon sana'ar waƙa a jirkice, kuma wallahi mawaƙi yana matuƙar da tasiri a cikin rayuwar mutane. Wanda waɗansu da dama idan dai har ba su ji waƙoƙin ba to fa hankalinsu ba sa kwanciya, kamar ma waɗanda suka shahara a ɓangaren waƙa a cire ni ma, wanda ya cire kansa a lokacin da ake tattaunawar da shi, wanda kuma hakan bai wa waɗanda suke tattaunawar da shi daɗi ba, tunda dai shi ma babban mawaƙi ne har yasa aka gayyato shi, wanda har suke nuna mai hakan. Ya ce ba komai ne ya sa mutum baya so ya yabi kansa ba sai bacin cewa Allah Subhanahu wata'ala shi kanshi baya son mutum mai yaban kansa. Ya fi so ka kasance inda Allah ya ajiye ka. Ana kallon mawaƙi da wata irin fassara da wata manufa, kuma mawaƙi dar ne a cikin rayuwar al'umma. Don haka al'umma ku ƙara riƙe mawaƙi, lalle babu shakka mawaƙi babban mutum ne wanda ya kamata a ce an riƙe shi ɗin. Auta MG Boy ya ci gaba da jan kunne, sai dai kuma daga bisanin wannan bayani na Auta MG Boy wanda yake shahararren mawaƙi, sai kuma mutane suka fara mai irin wani kallo da cewa ya fassara su masoyansa da ba yadda suke nufi ba. Kuma hakan tana faruwa a yanzu haka a al'adance, idan dai har kai mawaƙi ne to fa za a ga kamar baka da tarbiyya wani abu makamancin haka, wanda kuma har kana koyar da tarbiyya a cikin waƙar. To mu dai fatan mu nan wajen Allah ka sa mu dace. Amma Auta MG Boy ya bayyana irin ƙalubalen da ya fuskanta na rayuwa ƙwarai da gaske akan harkar waƙar, ya lissafo su ɗaya bayan ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, za ta ci gaba da kawo muku labarai a dangane da wannan shahararren mawaƙi na cikin masana'antar ta Kannywood, wato Auta MG Boy. Auta MG Boy masoyinku ne na haƙiƙa, haka zalika mai son ya faranta muku ne a koda yaushe. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.